'Yan uwa masu girma, karamci, manzo Allah mai baiwa ne. Shi yasa Alfazazi ya siffanta shi a cikin Ishiriniya, ya ce hannunsa kamar indararo ne yake zubar da ruwa. Ce baka taba ganin indararo ya riƙe ruwa ba, bai taɓa riƙewa ba, sai dai ya bayar. Ce kyauta kamar iska ce sakakkiya mai tasowa, to kyautarsa ta fi wannan iska. An kawo dukiya daga Bahrain, sahabbai suka cika. Manzo Allah ya kalle su, yayi murmushi, yace da alama kun ji labarin dukiya ta zo. Suka ce ya Rasulullahi. Yace ba zan ɓoye muku kwabo ba. Yace a rabar. Aka rabar, ba a bashi ko ɗaya ba. Dirhami ɗaya bai shiga da shi gidansa ba. An ji yaƙin Hunain, an samu ganima tsakanin raƙumi da dawakai da dabbobi, an samu sama da 600 ko 6,000. Amma manzala haka ya rabar da su a gurin. Aqra bin Habis, manzala ya ce irga raƙumi 100 100. Ya ce ya Rasulullah, wa za a bawa? Ya ce kai kaɗai aka bawa, kora ka tafi gida da su. Duk yawan dabbobin bai shiga Madina da ɗan tsako ba, a nan ya rabar da su, haka ya koma. Wata rana ya yi sallah asuba, sai aka ga ya tashi a firgice yana tuttura sahabbai, sai aka ga ya shiga gida, sai damuwa ta kama, suka ce wani abu ya faru ne? Can sai gashi ya fito, wani tuburi ne na zinare ko dirhami ya manta jiya bai bayar ba. Bayan ya idar da sallah sai ya tuna, shine maza yana ɗaukowa ya kalli wani ya miƙa masa. So alyadul uliya khairun min yadin sufla. Kar ka zama kai kullum sai dai a baka, ya baka da wani aiki sai dai a baka, ka zo nan a baka, ka je can a baka, ka je kai maula a can a baka, kai tumasanci a can a baka, ka shiga cikin social media ka zagi wannan a baka 5,000, ka zagi wancan a baka 5,000. Manzo Allah bayarwa yake yi, shi ba karɓa yake ba, bayarwa. Wanda aka bashi ma bayarwa yake yi. Ka koyi bayarwa dan uwa, ka koyi taimako, kai ma ka bada taimako, ka koyi ciyarwa, ka koyi ciyarwa. Wannan su ne halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana masu girma, mu nemi gafara Allah. Lalle Allah mai gafara ne. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Abu na 10, ar-rahmatu bisibyan, tausayi da yara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ɗabi'arsa ƙaunar yara da kuma tausaya musu. Ya sumbanci Alhassan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sai wani mutum ya ce shi bai taɓa sumbanta ‘ya'yansa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me zan iya yi maka idan Allah ya riga ya cire rahama daga cikin zuciyarka? Me zan iya maka? Sumbanta yara, duk da ba mu saba ba nan, ba ɗabi'a mu bace, sai wanda yawanci Larabawa ko zai sumbanci yaro a goshi nan a kumatu, ko ya sumbance shi a goshi. Mu ba mu saba da irin wannan ba, amma dai alamu ne na nuna me tausayi da jin kai. Wannan darasi ne sosai ga iyaye. Tarbiyyar yara ba sai da duka ba, ba sai ka ɗau madoki ba, a'a, akwai hanyoyi da yawa da zaka tarbiyyantar da yaro ba tare da ka dake shi ba, musamman a makarantu. Corporal punishment, kaga yaro ya dawo kaman bawa, malam ya fusata, ya ɗau bulala ta ko'ina, duka yake yi ta ko'ina. A samu tsautsayi, na gani yarinyar da aka daka a hannu sai da aka yanke hannunta. Yes, na gani. Ga darakta yana zaune, shaida ne. Mun zauna makaranta ɗaya, yaro an masa irin wannan dukan, ya biyo dare ya zo ya fille wa malamin hannu. Ga darakta a gaban ku, shaida ne. Haka ya tafi lahira da hannu ɗaya, iya nan ya cire masa da adda. Ina zaune, kashe shi ma ya niyya yi. Saboda haka zan mai tausayi. Rashin ji ya yi, ba ta wannan hanya za ka bi da shi ba. Bulala a ka'ida a addini in ba ta haddi ba, ba ta wuce guda 10. Kuma ka hannunka, in mace ce can kafa, can idan kafa. Ƙwararren malami baya buƙatar bulala.
Wallahi baya buƙatar bulala, kuma zai control ajinsa, kowa sai ya yi shiru kuma kowa sai ya saurare shi. Gogaggen malami. Manzo Allah baya yi. Akwai yara a gidansa na cikinsa da marayu da ya ɗebo. Ana sace shekara 8 bai taɓe mun faɗa ba. Ne masa hidima a gidansa, bai taɓa cewa dan me yasa kai kaza, dan me yasa ba kai kaza ba, bai taɓa yi ba. Tarbiyya tana buƙatar soyayya, yan uwa, tausayi da hikima. Za ka iya canja shi ta hanyar tausayi da jin kai da hikima da nuna masa ƙauna. Ka ce ba ruwanka, ya je duk inda zai je, ka kwashe kayanka daga gidana, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Wa ka taimakawa a kansa? Shaidan. Duk duniyar da ya shiga in yi laifi sai an ce ɗanka ne, sai dai ka mutu. Ana ritsa shi aka ce waye ubanka, zai ce wani. To me kake gudu? Abin da kake gudu, da ka tsaya ka gyara yanzu, da haka can gaba bata faru ba. Yan wana masu girma, na 11, husnul ishra, girmama mata da iyali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi alheri ga iyalansa. A cikin hadisi yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine wanda ya fi alheri ga iyalansa, kuma ni ne mafi alheri daga cikin ku ga iyalina. An tambayi na Aisha aka ce mai manzo Allah yake in ya shigo gida? Ta ce hidimar iyalinsa. Shiga yake shi ma a yi da shi, ya shiga yake yi. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba. Wata rana ‘yar uwanmu ta shiga gidansa na Ɗorai tafi ya koma Tudun Yola. Ta je ta tarar da dakta yana shara a tsakar gida, shara da fakarsa a hannu, yana shara, in ya ɗan tattara sai zuba dustbin, yana yin shara da kansa. ‘Yan uwana masu girma, manzo Allah yana tatsan nono da kansa, yana tatsan nono da kansa cikin gida, yana taya su aikace-aikacen gida. Abu na ƙarshe, kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan mu'amala wanda har waɗanda ba su imani da shi ba sun yarda cewa yana da kyakkyawan mu'amala. Allah yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya kasance yana mu'amala da mutane cikin adalci da kyautatawa, ko da kuwa ba su kasance musulmai ba. Ko aiki ya haɗa ku a federal government, abokan aikinka ba musulmai ba ne, haƙƙinsa ne, ba shi abinsa, kar ka yadda a cuce shi. Da'awa ce ta musulunci wannan. Ko maƙocinka, ga katanga ga katanga, kirista ne ko ba musulmi ba ne, kar ka cuce shi, kar ka yi abin da zai cutar da shi. Shaidan mutane a kansa sallallahu alaihi wasallam. Mahatma Gandhi, baban Indira Gandhi ta India, yake cewa yana sha'awa a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga addinin Hindi yake yi, yace ina sha'awar rayuwar Annabi Muhammad. Saboda me? Yace saboda irin sauƙin rayuwarsa da sadaukantarwarsa wajen abin da ya yi imani da shi. Ce da haka ina sha'awar rayuwarsa. Michael Hart da ya littafi The Top Ranking of the Most Influential Persons in History, ya ce mutum 100 wanda a duniya sun fi kowa tasiri a tarihin ɗan adam, ya ce Annabi Muhammad shine number one. Ɗan America ne, Kirista ne, Michael Hart. Malamai irin su Ibn al-Qayyim suke cewa ya bayyana cewa kyawawan halaye suna tattare da haƙuri, karamci, jarumta, adalci, tausayi, hikima da sauran kyawawan sufofi. Ya ce kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi cikar mutane a waɗannan halaye da aka lissafa, ya fi kowa. Yan uwana masu girma, idan muna son mu gyara al'umma, mu fara da gyaran hali, a fara gyara zuciya. Iza salahat salahal jasadu kullu. Idan uba ya koyi tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, gida zai samu kwanciyar hankali, gidanka zai zauna kwanciyar hankali. Idan ɗan kasuwa ya koyi amanar manzon Allah, ciniki zai samu albarka. Idan shugaba ya yi koyi adalcin manzon Allah, jama'a za su samu cikakken tsaro. ‘Yan uwa, idan matashi ya koyi gaskiyar manzon Allah, zai guji yaudara da cin amana.
Saboda haka tambayar ita ce ƙwaya ɗaya: shin halina, halinka, halinsu, halinku, halinmu suna kama da koyarwa Annabi? Shine tambaya. Suna kama da koyarwar Manzan Allah? Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Ya Allah, ka ji kanmu da gafara. Allah, ka ji kan magabatanmu wanda suka gabata. Allah, wanda suka rage da mu da su, mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah, ka shirya mana zuriyarmu, ‘ya'yanmu marasa mazaje, Allah Ubangiji ka azurta su da mazaje nagari. Wayanda suke neman mataye, Allah ka azurta su da mataye nagari. Duka su biyun, Allah ka azurta su da zuriya ɗaya ba. Allah, in mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Zaɓuka masu tahowa, Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al azim al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamkum.